Cikin shirin namu na yanzu, Hausawa kan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi. Wata mata ta hallaka kanta bayan da ta balbala kananzir ta kuma bi da wuta. Ko me ya zafi haka? Hukumar Hizba a nan Kano ta magantu kan zarge-zargen da wasu 'yan Hizba suka yi a kan kwamandan Hizba na Dala, suna masu kukan cewa ya daka musu salalin tsiyar da har ya zuwa yanzu sun kasa gyarawa. Yayin da jiya gwamnan Kano ke kokawa fadar shugaban ƙasa na neman a ɗauke kwamishinan 'yan sandan Kano saboda nuna wariya wajen aikinsa na ɗan sanda, wasu ƙungiyoyi sun nemi a zurfafa bincike kan lamarin, suna masu cewa da dukkan alamu dai da walakin gora a miya. A daidai lokacin da su ma ƙungiyoyin lauyoyi mata a nan Kano sun yi zanga-zanga adawa da wancan ƙuduri na gwamnan na Kano, suna masu cewa zuwan kwamishinan Bakori satar waya har ma da bugawa mutane wuƙa ya ragu ainihin. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai zai faro ne da wani roƙo daga matan sojojin da a halin yanzu ke tsare bisa laifuka daban-daban da aka tura yaƙi da ƙungiyoyin nan na Boko Haram da ISWAP cikin shekaru da dama da suka gabata. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Matan sojojin dai da yawan su ya haura 30 sun yi roƙon cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sanya baki kan batun mazajen nasu da a halin yanzu suke a tsare biyo bayan laifuka mabambanta da ake zargin su da shi. Madam Rose Emmanuel David na ɗaya daga cikin matan sojojin da suke tsare, ta bayyana cewa suna roƙon shugaban ƙasa albarkacin wannan lokaci na bikin samun 'yancin kai a waiwayi 'yancin mazajen nasu da suka sadaukar da rayukansu domin dai tunkarar wancan waje. Suna masu cewa kaɗan ne daga cikin 'yan Najeriya suka iya wannan sadaukarwa. To a daidai lokacin da matan sojojin ke wannan roƙo, sai dai a nan kuma wata baiwar Allah ta bayyana cewa batun samun 'yancin kai har ma da walwala, wanda irin hakan ne a kwanakin baya aka jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yayin wata ziyara da ya kai ƙasar Faransa na ambata cewa Najeriya ta gyaru, an daina cin hanci da rashawa, komai ya koma yadda ya kamata. Wannan baiwar Allah ke cewar anya dai batun an daina cin hanci da rashawa a kalaman shugaban Bola Tinubu tana da ja. Kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
A jiya ne dai al'ummar ƙasar nan suka gudanar da tarurruka daban-daban domin nuna murnar su na cikar Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. To sai dai kuma gabanin wannan rana ne a yau filin ƙwarar ƙira ya samu bakuncin wata magidanciya mai suna Sayyada, wacce ke bayyana cewa ita fa har yanzu bata san da wannan batu na samun 'yancin kai ba, domin kuwa har yanzu tana ganin cewar lamarin bai sauya zani ba da kasancewa a ƙarƙashin mulkin mallaka, a dalilin da ta kira na nuna halin ko in kula da wasu daga cikin masu riƙe da madafin iko ke yi ga talakawansu.
Da aka ce an samu yancin kai shekara 65 ne ko da nawa ne, to ni dai har yanzu a mulkin mallaka nake yan nan, ban samu yanci na ba, saboda duk ɗan ƙasa na da yanci amma talakan Najeriya ba shi da yanci, saboda yau shekara kusan 20 baiwa Allah ba ni da sana'a, kuma kin ga da kafan nan ta nake yawo a ma'aikatar shara tun lokaci Abdullahi MD nake yawo su taimaka min da shara a matsayina na yar asalin Kano yar gargajiya, amma wallahi har yau ban samu ba. Banda sana'a, ‘ya'yana uku suna nan ba makaranta yau shekara 3, ba ni da wani yanci, ni dai har yanzu a mulkin mallaka nake, ban samu yanci na ba.
Sayyada ta kuma nemi ɗaukin gwamnatin Kano da ta share mata hawaye kan damuwarta, ko da kuwa da aikin sharar titi ne, kamar da yadda ta buƙata tun da fari.
Kiran da zan yi ga mahukunta, don Allah don Annabi a ringa sanin haƙƙin ɗan ƙasa wanda yake da haƙƙi a cikin gwamnati a bital malin ƙasa. Ni dai kin ga ina da haƙƙi tunda iyayena 'yan Kano ne, kakannina ma haka, amma wallahi tallahi ba ni da yanci har yau, don haka na zo ni kan ban sami yanci na ba har yau.
Har yanzu dai wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan na ci gaba da tafka muhawara game da wannan rana da ta gabata a jiya, a inda wasu ke ganin cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu, wasu kuwa ke ganin akasin haka.
A gaishe ki da ƙoƙari, kuma ai dama akan ce bawa da bakinsa wuyar sayarwa ne da shi.
Yanzu kuwa bari mu je ga batun wata zanga-zanga da a yammacin yau ƙungiyar mata lauyoyi ta jihar Kano ta gudanar, wanda ta faro tun daga kan titin Tukur Road da ke nan cikin birnin Kano, inda take kira ga babban sufeto janar na rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ya waiwayi batun neman ɗauke kwamishinan 'yan sandan Kano. Suna masu cewa su kam dai sun gamsu, musamman ma dai la'akari da irin ƙoƙarin da kwamishinan 'yan sandan na Kano Ibrahim Adamu Bakori ke yi. Barista Nafisa Abba Ismail ita ce shugabar ƙungiyar mata lauyoyin a nan Kano, wato Women Lawyers Congress, wadda ta jagoranci zanga-zangar ɗan daga abin da take cewa.
Kira ga gwamnatin jihar Kano da a cire Commissioner of Police, ga kuma yanda matsalolin tsaro suke a ciki da yanda harkar daba take, political thuggery, 'yan daban siyasa da kwace-kwacen waya da sauransu. To a lokacin nan da muke buƙatar a samu haɗin kai tsakanin gwamnati da police, saboda 'yan uwa da iyayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu su samu kwanciyar hankali, su fito lokacin da suka ga dama sai abin da suke so. To a lokacin kuma idan har gwamnati da 'yan sanda ba a samu haɗin kai ba, ina makomar zaman lafiyar Kano? To shine muke kira ga Inspector General of Police da a dakatar da cire Commissioner of Police, a bashi cikakken goyon baya akan yadda za a yi a yaƙi daba da abubuwa da kuma samun zaman lafiya cikakke a Kano da kuma dabancin siyasa a Kano. Kuma a lokacin ne muke buƙatar wannan haɗin kai tsakanin gwamnati da kwamishinan 'yan sanda, kuma sannan a lokacin za ke ƙoƙarin a kirawo a ce a cire shi. Kaga yanzu muke buƙatar haɗin kai kenan tsakanin. To wannan babban kira gare mu, muna kira ga Inspector General of Police da ya shiga lamarin nan, ya dakatar da gwamnatin Kano daga korar kwamishinan 'yan sandan Kano, because ko a cikin gidan 'yan sanda ana faɗa mutum ne mai kyakkyawan mu'amala, mutum ne mai son a haɗa kai da gwamnati a samu zaman lafiya. So mu ba abin da muke kuka kenan, muke kira ga gwamnatin Najeriya da Inspector General of Police su shiga lamarin nan. Ai wannan ba shine kukan gwamnati ba, because su kansu 'yan sanda akwai lokuta da dama da suke rubuta takarda domin su samu zama akan matsalar security da gwamnatin Kano, which har yanzu ba su samu wata kwakwara ansa daga gwamnati so a dalilin zama a samu maslaha tsakaninsu ba.
An samu fitowar mata ɗauke da kwalaye da rubuce-rubuce mabambanta ga babban sufetin 'yan sandan, suna masu cewa su kam da salon kamun ludayin kwamishinan 'yan sandan na Kano, kuma ai koma menene ya faru idan aka bi shi alalama cikin ruwan sanyi za a warware komai. An dai gudanar da addu'o'i a gurin taron zanga-zangar da kuma kira ga babban murya ga babban sufetin 'yan sandan na ƙasa batun ɗauke kwamishinan 'yan sanda na Kano a ɗan dakata.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tun a jiya ne dai aka jiyo gwamnan Kano na kira ga fadar ta shugaban ƙasa ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara Malam Nuhu Ribadu da ya gaggauta ɗauke kwamishinan 'yan sandan na Kano kan abin da gwamnan na Kano ya zargin nuna wariya da kuma ɗaukar ɓangare wajen gudanar da ayyukan nasa na ɗan sanda. To yanzu kuwa bari mu je ga rahoton mu na idan za a gyara a gyara. Inda wata baiwar Allah ke jan hankalin 'yan uwanta mata, tana mai cewa a halin yanzu fa ya mace ba ta da wata daraja da ta wuce zaman gidan mijinta.
Sai a zo a ce min, a habba dai namiji ba za ki gani, in dai namiji ne sai kin gani. Me za mu gani? Alheri ba alheri. Duk tsiyar da iyayenki za su yi maza da yayyenki maza da ƙannenki maza, wa'annan duk mutanen kirki ne. Sai ya zo kan mijinki, uban 'ya'yanki, babu afuwa babu yafiya, babu afuwa babu yafiya. Na faɗa na ƙara, zawarci ba shi da daɗi, a matsayin ƙaddara yake zuwa. In ya zo a matsayin ƙaddara sai a karɓe shi, amma daɗi babu daɗi. Ni ban san daɗinta ba, wallahi ban san daɗinta ba. Ya ke yar uwa mace, ki zauna ki yi haƙuri. Ina faɗa na ce a yi haƙuri, aure ibada ne. Idan baki na aure ba za ki na 'ya'yan iska a waje. Ko me ake samu a wajen ake takama da samu, wallahi da challenge, ƙalubale mai yawa ma na rashin mutunci. Hajiya, ki kwashi na 'ya'ya da miji. Kin haifi 'ya'ya uku, huɗu, biyar, wata ma bakwai. Kar ki fita fa, kar ki fita. Yi ƙoƙari ki yi sana'a, ki yi ƙoƙari ki nemi na kanki, ki kula da 'ya'yanki. Waje mata sun yi yawa, mu daƙile fitan mata da shawarwari masu kyau, mu koya wa mata yadda za mu yi mu kama sana'a, mu riƙe 'ya'yanmu, mu yi koyi da wasu yarurrukan. Mace sai ta fita ta yi ta yi ta yi ta taimaka wa 'ya'yanta, gobe su za su taimake mu. 'Ya'ya suna da muhimmanci, ki ba su wannan kulawan da shakuwa. Dan ya tozarta ki, ya bata miki rai, manta da shi, manta da shi. Ki dubi Allah, ki dubi ma'aiki, ki zauna kuma ki dubi 'ya'yan inda hali.
Dan dai wani abu na rayuwa yau da gobe. Ni fa ban ce matan da miji ya dake su, ya zage su, ya hana su abinci ba. Yawanci mata a yau, ai ina zaune da mijina ya kula wata, yana dating wata, ya nemi wata. To ya za mu yi ne? Akwai Allah, akwai Allah. Ka gama shiga da wayan ka bayi ko guje-guje ka sa password, ba za ka sa wa Allah password ba. Ba na supporting.
Idan dai za a gyara, a gyara tun gabanin lokaci ya ƙure. Yayin da ajiya kwamitin shura na jihar Kano, kwamitin da ke haɗakar malamai ulama'u magada annabawa, ta yi sanarwar a matakin farko biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da al'ummar musulmi a nan Kano suka yi akan salon wa'azin malamin nan Lawan Triumph, ta ayyana dakatar da shi daga gudanar da duk wani wa'azi har zuwa lokacin da zai kammala karɓar tuhume-tuhumen da ake masa na zarge-zargen irin waɗancan kalaman sakin baki akan janibin ma'aiki. Ustaz Idris Abdullahi Dan Fodiyo Ɗorayi ya bayyana cewa a matakin farko sun yaba wa gwamnatin Kano domin dai ƙoƙarin yi wa tafkar hanci, domin kuwa ma damar aka bar al'amarin haka ba san inda za a ba.
Muke so mu yi godiya na musamman ga Allah Ta'ala, mu yi godiya na musamman ga kwamitin shura na jihar Kano, mu yi godiya na musamman ga gwamnatin Kano da ta dakatar da wannan mutumin daga gabatar da karance-karance, ta dakatar da shi daga gabatar da wani wa'azi. Mun gode wa wannan kwamiti na shura, mun gode wa gwamnatin Kano, kuma muna kira ga al'ummar musulmi mu yawaita istirja'i, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sanda bala'i ya same ka, ka yawaita istirja'i. Ta haka ne Allah Ta'ala zai mana maganin wannan bala'i, ta haka ne Allah Ta'ala zai sassauta mana a wato ainihin wannan masifa da duniyar musulunci take fama da ita. Mu ci gaba da roƙon Allah Ta'ala ya sassauta mana, dan wannan bala'i ne mafi girma. Ba bala'i mafi girma wanda ya wuce a taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mace mace da rasa rayuka da rasa dukiya da yunwa da ake fama da ita da talauci, duk ba su kai bala'in su bai kai a taɓa daraja ko martaba da ma'aikin Allah ba, bai kai ba. Taɓa darajar ma'aikin Allah shine bala'i mafi girma, shine masifa mafi girma. Haka mai kiran musulmi mu yawaita addu'a, mu yawaita istirja'i, amma muna daɗa kira wa hukuma a tabbatar an hukunta wannan mutumin. Muna kira ga gwamnati, muna kira ga ma'aikatar shari'a, muna kira ga hukumomi a tabbatar an hukunta wannan mutumin don a share hawayen al'ummar musulmai Najeriya baki ɗaya. Wannan shine kiran da muke yi, tare kuma da godiya ga kwamitin shura, da godiya kuma ga gwamnati, da ma godiya ga al'ummar musulmi baki ɗaya.
To Allah ya kyauta. Bar kuma mu leƙa jihar Bauchi, a inda wata mata ta rasa ranta biyo bayan wani al'amari da ake kyauta da zaton me yayi zafi haka ne, bayan da ta banka wa kanta da kanta wuta. Har dai zuwa yanzu ba a kai ga gano abin da ya yi wa wannan mata zafi a duniya ba da ta yanke shawarar zuba wa kanta kalanzir, daga bisani kuma ta bi da wuta. Aisha Ibrahim Gwanin ta sake dawowa da ci gaban labarin.
Shaidun gani da ido sun bayyana cewa marigayiyar, wadda ta kasance ɗiya ce ga tsohon alkalin kotun shari'a a jihar Bauchi, ta je gidan ne a cikin keke napep ɗauke da galan ɗin man fetur a hannunta. Ta zo ne da nufin ganin Hajiya Yalwa Abubakar Balewa, diyar Firaminista, wacce kuma ita ce shugaban hukumar kula da marayu da marasa galihu ta jihar Bauchi. Sun ci gaba da cewa a lokacin da aka shaida wa marigayiyar cewa Yalwa ba ta nan, sai ta koma mashigar gidan ta kwarara wa kanta man fetur tare da cinna wa kanta ashana, hakan ya janyo tashin wuta. Nan take lamarin da ya janyo hankalin mutane, inda suka yi ƙoƙarin kawo mata ɗauki. Da ne dai aka garzaya da ita zuwa asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa domin dai a bata agajin gaggawa. Duk da haka rai yayi halinsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Muhammad Ahmad Wakil, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da misalta hakan a matsayin abin jimami. Ya ce kwamishinan 'yan sanda CP Sani Omolori Aliyu ya umarci babban baturen 'yan sanda na caji ofis ɗin da ya gudanar da bincike akan lamarin. A cewarsa, binciken farko ya nuna cewa matar tana da tarihin matsalar ƙwaƙwalwa wacce ta samu tun lokacin da ta haihuwa ta ƙarshe. Yana mai cewa yana miƙa ta'aziyya ga iyalan marigayiyar tare da addu'a samun rahama a gare ta. Har yanzu dai muna cikin garin Bauchin, inda za mu leƙa ƙauyen Makonshi da ke ƙaramar hukumar Katagum a jihar. Wata mata mai suna Hannatu ta haifi jariri mai fuska biyu da kai guda, abinda likitocin suka bayyana a matsayin abin da ba kasafai aka saba gani ba. An haifi jaririn ne a babban asibitin gwamnati na Azare, inda aka fitar da shi cikin ƙoshin lafiya. Likitocin sun bayyana cewa irin wannan yanayi yana faruwa ne sau ɗaya kacal a cikin mutum miliyan 10. Malam Bala Sa'idu shine miji ga Hannatu. A tattaunawarsu da manema labarai ya ce duk da dai jaririn bai zo da siffar da aka saba gani ba, amma sun rungumi lamarin da yardar Allah. Sannan ya miƙa godiya ga likitocin da suka yi wa mai ɗakin nasa aiki ba tare da karɓar kuɗi ba. Daga bisani ya miƙa ƙoƙon barasa ga gwamnatin jihar Bauchi da ƙungiyoyin agaji da su taimaka musu wajen kula da lafiyar jaririn nasu. Likitocin sun bayyana cewa Bayan mahaifiyar ta samu sauƙi, za a tura su zuwa babban asibitin koyarwa da ke garin Azare domin a ci gaba da kula da lafiyar jaririn tare da gudanar da bincike akan yanayin nasa. Wannan lamari dai ya sake jaddada cewa ikon Allah ba shi da iyakaci. Halittar Allah tana bayyana ta hanyoyi masu ban mamaki da suke da burgewa ko kuma koya darasi ga al'umma.
To Allah ya kyauta. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da kuma Ishaq Sani Dambazau. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.